Ga labarai tara da ke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Girona ta nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasa Marc Casado daga Barcelona, amma kulob ɗin da ɗan wasan ba su amince da wannan shawara ba. Barca ba ta da niyyar barin ya tafi aro, sai dai idan shi kan shi Casadon ne ya matsa lamba kuma ya ce yana so ya tafi na dindindin, sannan Barca za ta yarda ta sai da shi, kamar yadda Rack One ta rawaito. A labari na biyu, hukumar alkalai za ta fara bayyana dalilin yanke hukunci tun daga zagaye na farko na wasa har zuwa ƙarshen shi idan aka kai wasan sati na La Liga na huɗu. Tunda a yanzu muna satin La Liga na farko ne, muna shirin shiga sati na biyu. 'Yan amana, shin kuna gani idan aka shigar da wannan hukunci aka so mazartarwa, wa zai fi amfana, Real Madrid ko Barcelona? Wannan rahoto Cadena COPE ce ta rawaito. A labari na uku, Barca ba su samu amincewa daga masu duba lissafin kuɗi na waje ba dangane da kujerun VIP. Waɗannan kujeru na VIP na musamman a yanzu La Liga ba ta iya ba da izini akan yin amfani da su a cikin ƙididdigar kuɗinta na wannan shekarar ba. Hakan ya sa Barca ta riga ta hango cewa kulob ɗin zai kammala kasuwar canja cinikayyar 'yan wasa da wuri ba tare da shiga tsarin nan na 1-1 ba, wato na Financial Fair Play, kamar yadda Rack One ta rawaito. A labari na huɗu, Frenkie de Jong zai tsawaita kwantaraginsa da Barca har zuwa shekarar 2028 da zaɓin shekara ɗaya na ƙari. Albashinsa ana sa ran zai kai euro miliyan 9 a duk shekara. Wannan albashi tsantsa kenan bayan haraji, kamar yadda El Chiringuito TV ta rawaito. A labari na biyar, Hansi Flick ya fara gajiya saboda jinkirin rijistar 'yan wasa. A yanzu dai, Baba Hansi Flick ya gana da Deco domin samun haske, kuma ya roƙi a hanzarta wannan aiki saboda yana so ya amfani da 'yan wasansa cikakku. Amma yanzu ya fahimci hakan ba zai yiwu ba sai ƙarshen kasuwar cinikayyar 'yan wasa ta wannan bazarar, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na shida, Barca na matuƙar gamsuwa da aikin da Deco yake yi a wannan kasuwar ta bazara. Rahotanni sun tabbatar da cewa Barca tana matuƙar farin ciki da irin hoɓɓasa gami da kuzari da kuma sanin ya kamata da ƙoƙarin kawo 'yan wasa da ɗan wasa Deco yake yi a wannan kasuwar. Saboda haka ne ta jinjina masa tare da taɓa kafaɗarsa da cewa a ci gaba da tashi suya sai ranar sallah, kamar da Diario Sport ta rawaito. A labari na bakwai, a hukumance ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa ta Sifaniya wato AFE ta yi adawa da shawarar a buga wasan La Liga na Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal a Miami. Ƙungiyar ta ce an yanke wannan hukunci ne ba tare da tuntuɓar 'yan wasa ba ko a bayyana musu komai ba. Wannan rashin girmamawa ne, inda ƙungiyar ta ce muna tsaye tsayin daka tare da yin tsayuwar gwamin jaki domin neman gaskiya, tattaunawa da girmamawa, in ji ƙungiyar. Ter Stegen dai tuni a matsayin shi na kyaftin ɗin Barcelona ya sanya hannu tare da sauran kyaftin kyaftin na ƙungiyoyi a La Liga akan wannan sanarwa, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na takwas, jami'an UEFA sun shafe kusan awanni 5 jiya a filin wasa na New Spotify Camp Nou, inda suka duba aikin da ginin da yake gudana a wannan fili. Sun zo da takardu da littattafai da kuma birika, inda suka dinga ɗaukar bayanai da tare da yin hotuna da bidiyoyi domin tafiya da shi gami da yin nazari a kai domin yanke hukunci na ƙarshe a kan Barcelona. Wannan rahoto Guillem Borras na Gigantes ne ya rawaito. A labari na tara, UEFA ta amince Barca ta fara wasan farko na UEFA Champions League a waje. Da wannan dama, kulob ɗin ya samu ƙarin lokaci na yanke shawara ko za su buga wasannin gida a sabon filin wasa na New Spotify Camp Nou ko kuma za ta buga ne a filin wasa na Montjuic, kamar yadda Catalonia Radio ta rawaito. 'Yan amana, wani labari ne ya ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, kamar ko da yaushe, a huta lafiya.